Anti Laila, ya jikin Mahmud ɗin? Tun ɗazu nake ta kiran ki a waya ban same ki ba.
Ba sauƙi. Salamu alaikum. Alhaji? Lafiya ƙalau wallahi, alhamdulillah. Eh, ya aiki? Daman na ce ina so na faɗa maka an samu likitocin da za su yi aiki wa Mahmud har Allah ya ba shi lafiya. Na'am? Ba yawa, sun ce 2,500,000. Ok, sir. To mun gode, mun gode, Allah ya bada ikon biya. Allah ya ƙara arziki. Allah ya dawo da kai lafiya. Thank you, sir. Mahmud? Thank you, God. Mahmud? Doctor, ya na ga hankalin shi ya tashi.
Ki kwantar da hankalinki, you'll be alright. All you need to do kawai prescription da aka baki na wannan wata 3 a bi shi yadda ya dace. In Allah yadda, in the next 3 months you'll be alright.
Allah ya sa, bashi mu ƙarasa tukunna sai a cire maka. Allah ya sa, doctor. Mahmud, don't worry, eh? Ka kwantar da hankalinka kaji? Insha Allah muka je gida zan faɗa maka dukkan abin da ya faru kaji? Kar ka damu kaji ko? Doctor, sai ka sallame mu ko? Doctor, na gode, na gode sosai. Allah ya ƙara ilimi mai albarka. Thank you.
Amin wa alaikum salam. Ah, san da zuwa.
Assalamu alaikum. Sista, barka da gida.
Lafiya?
Mamu, ka shiga cikin ɗaki. Ka ji?
Hello, Hatsina. Ashe dama yaudara ta kika yi? Kika sa na zuba wa yaron nan guba a abinci ya ci domin ya mutu?
Gashi nan yanzu bai mutu ba, sai ma lafiya da ya ƙara. Gashi ina ganin sa da ido na yanzu yanzu nan su Mahmud da sun dawo daga asibiti. Ba abin da ya same shi. Me za ki gaya min?
Bishira? Ɗana Mahmud za ki kashe? Tabbija. Lalle na yadda ni ma za ki iya kashe ni. Saboda haka ba zan iya zama da ke ba. Ki je, na sake ki, ki sake ni.
Mahmud? Ka kwantar da hankalinka, ka ji Mahmud? Ka daina kalle-kalle. Kada ka sake kai wani abin da zai fahimci ba kai ba ne Mahmud. Ka ji? Duk abin da za ka yi, kai irin na Mahmud ɗin nan gida. Kar ka yi irin halayenka na da, ka ji?
Salamu
Alaikum salam.
Wai, me ke faruwa ne? Yanzu na saki Bishira, saki.
Eh?
Sakamakon jinta da tana waya da wata ƙawarta akan ta bata magani ta sawa Mahmud ya ci ya mutu. Sai kuma abin bai yiwu ba. Me yasa biki san da ni wannan abu ba?
Ai bakin alkalami tuni ya riga ya bushe. Ni ma zuwa ne na ɗauke shi ranga-ranga muka tafi asibiti. Muna zuwa asibiti, likitoci sun iya bakin ƙoƙarinsu a kan shi. Amma abin ya ci tura, na Allah shi ne gaskiya. Allah ya karɓi ran Mahmud. Raina a ɓace. Na fito a fusace domin na zo na same ta. Na gaya mata abin da ta yi bata kyauta ba. Ina cikin tafiya shine na kaɗa wannan yaron. Da na kaɗe shi, hankali na a tashi na ɗauke shi na sake komawa asibiti. Duka dabara na da tunani na sun riga sun gushe. Na rasa ya zan yi. Ina cikin haka ne dabara ta zo min, me zai hana? Tunda abin da ya faru da Mahmud kenan. Mu yi magana a sa masa fuskan Mahmud. Muka yi magana da likitan. Shi ne aka sa masa fuskan Mahmud.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai haƙuri Alhaji. Lokacin da na kira kana can na ce ka ba da kuɗi, abin da aka yi da kuɗin kenan. Saboda ta ji zafi ko ta ji ciwo akan abin da ta aikata.
Yanzu shi wannan yaron me makomarsa? Iyayensa bai na suke?
Ba shi da kowa, kuma ba ɗan kowa ba ne shi. Hasali ma yawo kawai yake yana gararan ba akan titi. Hakan ne ya daɗa bani ƙarfin gwiwa mu riƙe shi ko da mu samu lada.
Taso, zo. Ka kwanta da hankalinka, daga yanzu ka zama ɗana kaji.
Hello, Rayyan?
Hello, Rayyan.
Abba, wata alfarma nake nema a gurinka.
Me wace alfarma kenan, Mahmud?
Na lura kana yawan tunane-tunane, wanda kuma hakan yana da matuƙar illa da barazana ga lafiyarka. Don Allah Abba, ina son ko da baka daina ba, ka ɗan rage.
Haba Mahmud. Babban mutum kamata ai dama ba za ka rasa shi da tunani ba ko? Amma kar ka damu, zan rage.
Na gode Abba.
Gaskiya ƙawata na yi mamaki da kika zo bikin nan.
Haba Salma, bikinki ko a birnin Sin yake ai zan zo bikinki. Haba ƙawata.
Fa abin nan fa har mamaki yake bani. Don ko a makaranta kin fi mu tarin samari. Amma gashi zan riga ki yin aure?
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bai don Allah taimaka mu, Allah ka fanke ni kuma na yi ta kan ruwa taya.
Ok, ba damuwa.
Yau da Allah taimaka.
Ba zan zo.
Allah ka na yi na ina jin das ne ba giris.
Ina zuwa, ba ina. Baba gashi yau mu je in samu a cikin mota. Buɗe motar in samu. Yau yau gashi. Yawwa baba.
Ai na gode.
Ba da ma na gode.
Na gode. An gama da sai.
Dan Allah ƙawa, babu canji a wurinki?
Wallahi ban da ƙaramin canji a jakana.
Gashi wannan yaron ba ni da canji wallahi. Dan Allah ji mana. Sannin ka.
Yawa.
A mu ne ɗazu waɗanda ka taimaka wa ɗazu muka sa taya wani taya mu ta faci.
To shine me?
Dama godiya nake so yi maka. Gaskiya na gode sosai.
To ni masoyinki ne da zaki min godiya. Taya dai ta yi faci kuma na gyara muku sai me? Kin tsorata ne? Da wasa nake miki.
Ka san an ce baƙonka annabinka. Ni baƙuwa ce a garin nan. Na zo bikin ƙawata ne. Dan Allah idan ba za a samu damuwa ba ina so ka zama abokina a cikin garin nan.
Shikenan, tunda sati ɗaya kika ce zaki, na yadda zan ɗebe miki kewa har zuwa lokacin da zaki tafi.
Kai, amma gaskiya na ji daɗi. Ga shi yanayin garin ku nan.
Da daɗi sosai. Na gode sosai. Bari mu ɗan yi exchange number. Dan Allah. Okay. To, gashi nan na yi daɗi. Ya sunanka da Allah?
Sunana Mahmud.
Ayya, ni kuma sunana Zara.
Zahara.
To, na
Na gode.
Abban Mahmud, dama ina so kafin ka fita, za mu yi wata magana da kai. Za ka ga an kira ka da namba na. Idan an kira ka, don Allah ka ɗauka, sai ka kwatanta musu gidan nan.
Yadda wai taki kika yi?
A'a, ba ɓata ta yi ba. Kawai dai na aika ta ne ta nemo Mahmud matan aure.
Ya za a yi waya ta nemo mutum matan aure?
Wallahi wata yarinya ne muka haɗu da ita a cikin jirgi. Na raba da hankalin yarinyar da nutsuwarta. Sai kuma na ga idan mun rabu da ita, ai ban san inda zan sake ganin ta ba. To hakan sai ya sa na ɗauki wayata na jefa a cikin jakanta. Na san saboda nutsuwarta za ta nemi duk inda nake ta kawo mu.
To yanzu idan aka yi rashin sa'a kuma bata kawo waya ba fa ya kenan?
A'a, dan Allah Abba Mahmud, ka daina. Wani irin kuma rashin sa'a? A'a, komai a dinga dai sa sa'an a ciki.
Eh ko an kira. A baƙuwar lamba ce dai, ba da lamba ke. Amma bari mu. Hello? Na'am, ya aka yi? Haka ne, matata ta jefa da wayarta. Yanzu abin da za a yi, idan kika zo nan ka buga, kina zuwa daidai gadan nan, akwai layin farko. Idan kika shigo sai ki tambayi gidan Alhaji Kabiru, sai ki ce eh baban Mahmud. Daga bakin layin ma duk wanda kika tambaya zai kawo ki. To sai kin zo, mun gode.
Alhamdulillah. Na gaya maka za ta kira.
Gaskiya kin iya dabara.
Wallahi baka ga yarinyar nan Alhaji.
To, Allah ya sa a dace.
Gashi anti.
To Zara.
Gaskiya na gode sosai da karramawan da kuka yi.
Zara'u kenan. Ai mu ne da godiya da kika ɗauki waya kika kawo mana har gida.
Gaskiya ne.
Ni ko yarinya ina so miki tambaya. Shin ke yar wani gari ce?
Yanzu haka dai muna zaune a garin Abuja ne, amma an yi wa babana transfer wajen aiki. Za mu koma America. Yanzu ma haka bikin ƙawata na zo Kano.
Haka yayi kyau.
Ai za su yi nisa.
Wallahi.
Komai namu ya lalace.
Wallahi. To ga nan dai, bari na tafi.
Za ki koma ina? Ai zama za ki yi tukun.
Mommy.
Mahmud.
Mahmud.
Zahra.
Na'am.
Kun san juna ne?
Ke ce?
Ka san ta ne?
Na san ta. Ita ce kwanakin bayan motar ta lalace akan hanya. Ta yi faci na tsaya na gyara musu.
To ka ji fa Abba Mahmud.
Allah sarki. To kin ga sai ki zauna mu shahira kenan. Ko?
Da ka ga yarinyar nan, na iya zaɓe ko?
Gaskiya na yarda da ke kin iya zaɓe. Saboda na yaba da hankalinta. Kuma an yi dace ma da yake da sun san juna.
Yanzu ai babu abin da ya rage. Ya ga ci mu yi ƙoƙari mu lallaɓa ta mu shawo kanta domin ta amince da shi.
Na yaba da hankalinta ne. Amma wani abin tambaya shi. Amma kina ganin za ta amince?
Me zai hana Alhaji? Wannan yarinyar fa yarinyar kirki ne. Duk abin da aka zo mata da shi da shi za ta yi amfani.
Allah ya sa mu da alheri.
Abin da ya rage kenan yanzu fa.
Ƙawata, ban san ga kina sa damuwa a ranki. Kin ga dai mun je wurin mutumin nan. Ya ce tun wannan lokacin bai san inda Rayyan yake ba. Kin gani haƙuri ya zama dole a gare ki. Ina son in tambaye ki wani abu.
Ba wanda kika sani wanda kike tunanin idan muka je wurin shi za mu iya samun labari a kan shi?
Ai ƙawata, ba wanda na sani. Shi kaɗai na sani. Kuma kin ga gashi mun je ya ce bai san inda yake ba tun wancan lokacin, bai ƙara ganin shi ba. To ya kike so ne?
Mafita guda ɗaya ce. Kuma ya zama dole ki bi shi. Shine ki bar ma Allah komai. Dan shine zai miki zaɓin abin da ya fi alkhairi a gare ki. Idan Rayyan shine alkhairi a gare ki, Allah zai haɗa ki da shi. Idan kuma ba alkhairi ba ne, ya zama dole ki yi haƙuri. Amma ina tabbatar miki da cewa in Allah yadda Allah zai haɗa ki da mafi alkhairi.
Haka ne ƙawata, shawarar da kika bayar shawara ne mai kyau. Amma ke kin san yadda nake son Rayyan a rayuwata. Ba zan taɓa iya rayuwa ba tare da Rayyan ba. Ke ma kin san haka. To ya kike so ne don Allah?
Haba ƙawata, ki yi haƙuri mana.
Ƙawa, Hajiya ne take kira na, nace ko za mu je kira ka ne.
In raka ki ina?
Hajiya ne take kira na, nace ko za mu tafi kira ka.
Gaskiya ba zan je ba. Ke da kika za ki iya wahala, sai ki je ki ta yi.